Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barka da zuwa YMD Hausa TV. To kafin mu shiga cikin bidiyon namu kai tsaye, idan wannan shine farkon ziyartar ka channel namu, so kar ka manta ka danna mana liking a bidiyon mu kamar haka. So bayan ka danna liking, in har baka danna subscribing a wannan channel ba, ka zo ka danna wannan alama ta subscribing kamar haka. Idan ka danna alamar subscribing, sai ku taɓa alaman ƙararrawa kamar haka. Bayan ka taɓa, sai ka taɓa all kamar haka, ta yadda da zarar mun ɗaura sabon bidiyo za a sanar da kai. Sannan muna roƙon alfarman da ku yi mana share ɗin bidiyon mu duk wani chatting da kuke WhatsApp da Facebook. Mun gode. Yanzu za mu shiga bidiyon namu kai tsaye.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan bidiyo mai albarka. A yau bidiyon mu zan nuna mana yadda za mu yi sa kuɗi a Insme, wannan website da ake samun kuɗi a cikinsa, wanda sai ka sa kuɗinka aƙalla kamar 1,600 naira 80 ko 6,800 naira 88. Nuna mana yadda za mu upgrading mu sa 1,600 naira 80 mu ci gaba da samun kuɗi a wannan website ɗin a kowane lokaci. Hanyar da za mu bi yanzu, zan nuna mana yadda mutum zai je ya yi upgrading ya saka wannan kuɗin a cikin wannan website. Yanzu zan nuna mana yadda za a yi upgrading domin zan biya kuɗi a gaban idon ku don ku ga yadda ake biyan kuma a yi aiki da wannan website ɗin a samu kuɗi. Kamar yadda kuka sani, in mutum ya yi rijista ya biya 1,600 naira 80 ɗin nan, zai ɗauke shi tsawon kwana 60 yana musu liking, yana musu komi, suna biyan sa, wanda duk zan nuna a cikin wannan bidiyon. Kai dai ka biyo mu ka sha kallo ka ga yadda ake yi domin kai ma ka yi ka amfana. In ka buɗe ba ka upgrading ba, ka je ka upgrade don ka ci gaba da samun kuɗi. Kai tsaye mu shiga bidiyon. So kamar yadda kuke gani, idan ka shigo ka yi rijista da su, zai buɗe ma guri kamar haka, wanda dama na yi bidiyon a baya da mutum zai yi rijista. Kuma zan bar muku link ɗin wannan bidiyon a wannan bidiyon ɗin da kuma link ɗin website ɗin a description. To za ka zo ka danna wannan guri, gashi nan menu, gashi na nuna inda na danna yayi ɗan alaman ja, zai kawo ka guri kamar haka. Idan kuka lura, ga gurin nan da na danna shi, yanzu ya kawo mu guri kamar haka. Za ka zo ka danna nan sign up. Yanzu kai tsaye za mu je inda za mu saka kuɗi a wannan website ɗin ne. To in ka danna sign up, zai nuno ma guri kamar haka, sai ka zo sai ka danna zaɓi na farko. A nan yanzu za mu rubuta adadin kuɗin da za mu tura a wannan, za mu yi upgrading kenan, za mu saka a wannan website ɗin domin mu ci gaba da yin amfani da shi muna samun kuɗinmu. So gashi nan za mu rubuta kuɗin. Kamar yadda kuka sani, in mutum bai saka kuɗi ba, ba hali ya dinga samun kuɗi a wannan website ɗin har ya je ga cirewa. Gashi nan mun rubuta mun sa kuɗin. Sai ka zo daga nan sai ka danna wannan gurin, sai ka yi saving akan wannan. Sai ka zo sai ka danna submit now. To gashi nan dai mun danna, ya nuna mana bai, za mu sake danna. Za ka danna kamar sau uku wani lokacin ka danna sau ɗaya bai yi ba. Gashi sai mu sake dannawa. To gashi nan yanzu ya yi, zai nuna za mu je inda za mu saka kuɗi kamar yadda kuke gani. To za mu ɗan jira shi kaɗan zai yi loading. Hanyoyin saka kuɗin biyan kuɗin suna nan da yawa, za ka iya zaɓan ɗaya daga ciki. Akwai hanyar da za ka biya ta bank account ko da ATM naka. To gashi nan dai kamar yadda kuke gani, mu za mu yi amfani da hanyar ATM ne, amma kana so ga hanyoyin biyan kuɗi daban-daban wanda da ATM ɗin ya fi sauƙi. Kai tsaye yanzu gashi nan a nan sai mu zo mu sa lambobin jikin ATM namu. Yanzu za mu sa lambobin ATM namu kamar yadda kake gani. A nan lambobin gaban ATM naka za ka saka wannan lambobi dogayen da aka rubuta ɗin nan. Gashi yanzu muna sawa. Gashi nan kuna gani muna sawa. To hanyar dai suna nan, akwai wanda za ka sa account number ka ne kawai ka cire, wanda za ka ga wannan su cire kuɗin. Akwai kuma hanyar biya da ATM. To gaskiya hanyar biya da ATM ɗin tafi, saboda za ka iya dubawa a can babu bankin ka. A nan sai ka zo ka sa expiring date na katin ka. Yanzu za mu saka. So gashi nan muna sawa. Idan ka sa sai ka juya bayan katin ka, akwai wasu lambobi guda uku sai ka sa su a nan, CVC kenan, sai ka sa su a nan. Wannan website ɗin gaskiya ana samun kuɗi sosai a cikinsa. Bayan ka saka sai ka danna wannan. Gashi nan yanzu mun danna yana searching. Kun gani a nan ma zai kawo ka wannan gurin, sai ka zo ka danna wannan ɗan alaman green ɗin. To za mu jira shi zai loading.
To wannan website ɗin gaskiya wanda bai yi upgrade ba bare samu komai ba, sai kai upgrade za ka ga alherin da yake ciki, ana samun kuɗi sosai. Kuma nan ba da jimawa ba zan kawo muku bidiyon yadda ake withdraw a wannan website ɗin. To gashi sai ka danna nan, wanda a baya na nuna mutum hanyar da zai withdraw ma a bidiyon da na yi a baya, amma zan ƙara yin bidiyo a lokacin withdraw. Gashi yanzu mun danna a nan, za a turo mana lambobi guda shida daga bankin mu, za mu zuba su a nan sai mu danna submit, shikenan kuɗin mun biya. Yanzu muna jiran a turo wannan lambobin ne, gashi nan muna jira. To muna jira dai za su turo mana lambobin ɗin. To gashi sun riga sun turo, gashi yanzu muna sa lambobin ɗin. To gashi nan mun gama sawa, sai mu danna submit nan. So gashi nan kamar yadda kuke gani, yanzu za mu danna submit bayan mun gama sa lambobin ɗin. Muna dannawa kun ga gashi yanzu yana searching. To haka za ka bi hanyoyin da ake bi kenan ake biyan kuɗi. In kana so ka yi rijistan 1,600, gashi nan yanzu ya yi successful, ya gama shiga kenan. In kana so ka yi rijistan 1,600 naira 80, wannan hanyar ne. In na 6,800 naira 88 ma duk wannan hanyar za ka bi. Sai dai a sa kuɗin sai ka rubuta adadin kuɗin da kake so ka yi upgrading ɗin. Kamar yadda kuke gani a wancan gurin za ka ga hanyoyin upgrade ɗin suna nan kala kala. Yanzu gashi za mu koma cikin account ɗinmu, za ku ga kuɗin an riga an saka saboda mun riga mun biya kuɗin. Yanzu muna danna back. So kamar yadda kuke gani yanzu muka dawo fiskan account namu, za ku ga a balance namu za ku ga kuɗin ɗin mun riga mun sako shi. Gashi nan kun ga 1,600 da naira 80. To gashi nan muka sa wannan kuɗin, yanzu za mu je mu yi upgrading. Gashi yanzu sai mu zo nan. To gashi nan 1,600 naira 80 kun gani a nan, sai ka zo gashi nan za mu rinƙa yi musu liking sau uku a kowane rana tsawon kwana 60. So wannan kuma shine na 6,800 da naira 88, wannan za ka rinƙa musu liking sau biyar a rana. Duk wanda dai ka zaɓa, kuɗin kuma daban-daban ne. Yanzu wannan da za mu yi shine ƙaramin kenan. Yanzu sai mu danna a nan upgrade ɗin nan. Bayan mun danna shi zai kawo mana guri kamar haka. Kun ga gashi nan ga kuɗin can daga saman kun duba. Sai mu zo nan sai mu danna wannan gurin ɗin. Sai mu danna shi. Muna dannawa kun ga zai tambaye mu shin muna so mu yi upgrade ɗin account ɗinmu, sai mu danna confirm ɗin nan. Gashi nan muna dannawa yanzu shikenan zai account namu zai upgrading, zai zama na mun biya kuɗi. Za mu je mu fara yin aiki da wannan website ɗin kenan. Mu rinƙa samun kuɗin mu. Kun ga gashi yanzu mun riga mun yi upgrading. Zai expire ne 2021 watan 2 da kwana 1 yanzu. Yadda muka yi upgrade account namu yanzu gashi nan. In kuka duba daga nan za ku ga, bari ya buɗe ku gani, za ku ga an kwashe wannan kuɗin ɗin. Kun ga an kwashe shi. Kuma yanzu gashi nan an bamu, za mu je mu danna sau uku, mu yi musu liking sau uku. Sai ka zo gashi nan yanzu mun zo inda za mu liking, sai mu danna wannan guri. Idan kuka lura gashi nan alaman nan in muka danna kun ga zai kawo mana guri kamar haka. Bayan ya kawo guri kamar haka sai ka zo ka danna nan open video link. Yanzu gashi mun danna shi zai kai mu Instagram direct. So yanzu gashi nan ya kawo mu cikin Instagram namu, sai ka zo sai ka danna like a nan. Gashi nan mun danna, sai ka yi screenshot a wayan kai ka ɗau hotonsa kenan. Gashi yanzu za mu ɗau hoton gurin. Kun ga mun ɗau hotonsa haka. Sai ka danna back a wayanka sau ɗaya. To bayan ka danna back sai ka zo sai ka danna wannan guri. Kana dannawa kun ga ga hoton can, sai mu danna kansa. Sai mu danna, gashi yanzu kun ga yana searching, yana searching. Gashi nan yanzu yana loading. Za mu ɗan jira shi ya gama. Yawwa, to ya gama a nan. Yana gama nan sai ka zo sai ka danna wannan submit ɗin. Shine kawai aikin da za ka rinƙa yi musu.
Yanzu yadda muka yi rijistar nan, wannan sau uku za mu yi musu, kowane rana sau uku, kowane rana sau uku a tsawon kwana 60. Da zaran kuma kuɗinmu ya kai 200, in muka na so za mu iya cirewa, muka ga dama za mu bar shi ta taruwa. To kamar yadda kuke gani dai gashi nan, sai ka sake zuwa ka danna wannan gurin ne. Sai ka sake haka za ka yi duk sai ka gama iya adadin abun da suka baka a wannan ranar ɗin, sai ka gama shi. Idan ka yi danna musu ka gama komai, za ka ɗan jira nan da ɗan minti 30 ko awa 1, za ka ga sun sama kuɗin aikinka na wannan ranar. Gashi nan yanzu mun danna. Za mu je still ne za mu sake nuna muku yadda ake yi ga wanda bai gane ba kenan. Sai mu danna open video link ɗin nan. Gashi nan yanzu mun danna shi ya kawo mu Instagram kamar yadda kuka gashi ya kawo mana wani hoto daban, sai mu sake nema hoton liking, sai mu yi screenshot. Bayan mun yi screenshot na hoton, sai mu koma, sai mu je mu tura musu shi kamar yadda muka yi na farko. To haka ake yi. Gashi ka zo ka danna wannan open add screenshot kenan, sai ka danna kan hoton ɗin. Bayan ka danna kan hoton, sai ka danna wancan gurin ɗin, shi kenan. Gashi nan zai rinƙa searching, zai kawo ka. So gaskiya duk wanda ya rijista da wannan website ɗin har ya riga ya sa kuɗinsa, to shi kan ya haye, don kuɗi za ka rinƙa samu sosai a kowane rana, musamman in ka ba mutane link sun yi rijista, sun yi upgrading, to duk suna aikin kai ma za a rinƙa biyan ka ta ƙarƙashin sun da su suna ƙarƙashin ka ne, kana yi ana biyan ka, ma'ana kai ka kawo su kenan, suna ƙasan ka. To wannan website ɗin gaskiya yana da matuƙar muhimmanci sosai, ana samun kuɗi kuma great ne. Kar ku bari a bar ku a baya, ku garzaya ku je ku yi amfani da wannan website ɗin. Wannan dai duk ina nuna mana yadda za ka yi liking ɗin ne, yadda za ka ɗauka. Gashi nan, sai wanda ka zaɓa ka je ka yi amfani da shi ka tura musu. So bidiyon mu na gaba insha Allahu zan nuna muku hanyar yadda ne zan yi withdraw a wannan website ɗin, tun da ma ni na yi withdraw tun a can baya. Wannan na buɗe wani account ne, na biya kuɗi kuma domin na san zan ci gaba da samu shi ma daga gare shi ne, kamar yadda nake da account guda biyu, yanzu na ƙara sun kai uku kenan a wannan website ɗin, saboda ni na ji daɗin sa kuma ina amfani da shi yadda ya kamata. Kar ku bari a bar ku a baya, wannan website ne mai kyau, ku yi ƙoƙari ku yi amfani da shi sosai da sosai. Ga wanda bai san ya za a yi rijistan wannan website ɗin ba, na faɗa zan bar muku link ɗin a description na bidiyon nan, link ɗin bidiyon yadda za ka yi rijista da kuma link ɗin website ɗin. Sai mutum ya shiga ya rijista. In kana da kuɗi ka riga za ka iya ka sa 1,000 da 6,888 ɗin nan, za ka fi samun kuɗi sosai. Wanda wannan a kwana 60 ɗin za ka samu 20,700. Idan ka ba mutane suka yi rijista da link ɗinka, suka yi rijista sosai, a kowane rana za ka iya samun sama da 1,000 ma. Wanda in ka haɗa a wata, a kwana 60 ɗin ne ka samu kuɗi kimanin 40,000 ko 50,000 ko fiye da haka ma. Wannan website ɗin sunansa Ismi, kar ku bari a bar ku a baya, ku je ku yi amfani da shi. Kun ga yanzu mun riga mun gama musu liking nasu, mun gama komi. Yanzu sai gobe kuma mu sake yi. Idan ka yi yau ka gama, sai gobe. In ka yi rijistan 6,888 ɗin nan, kowane rana sau biyar za ka yi. In na 1,600 naira 80 ɗin nan, kowane rana sau uku za ka yi musu wannan liking ɗin. To duka duka a nan muka zo ƙarshen wannan bidiyon, sai Allah ya haɗa mu a sabon bidiyo.